Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'umma musulmi masu kallonmu da masu sauraronmu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, ma'ana tafsirul ushir al-akhir min Alƙur'anil Karim. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, muna nan dai a cikin wannan darasin da muka fara yin magana a kansa a darasin da ya gabata, na tattaunawar da ta gudana ko take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi, wanda mun tsaya akan wata gaba wacce bawan Allah ya tambayi bawan annabi shin ko ya san dalilin da ya sa aka aiko da manzanni, aka saukar da littattafai, da kuma irin wato jawabi da ya biyo baya, da kuma yadda shi bawan Allah yake ƙara warwarewa bawan annabi zare da abawa na yadda al'amarin yake. Yau insha Allahu ta'ala za mu ƙara tashi akan gaba ta gaba a cikin wannan tattaunawa da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karantawa daidai, ya kuma sa mu fahimce ta daidai, ya kuma ganar da mu gaskiyar da ake so a kai mu zuwa kanta a cikin wannan tattaunawa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu kai
Bismillahir Rahmanir Rahim. To sai bawan Allah ya ƙara tambayar bawan annabi, yake cewa, shin ko ka san me yasa aka aiko da manzanni bayan ƙasa? Farkonsu ya zama shine Annabi Nuhu alaihi salam. Sai bawan annabi ya ba shi amsa ya ce, ai saboda su kira mushrikai zuwa bautar Allah shi kaɗai aka aiko su, kuma su kirawo mushrikai domin su bar duk wani wanda ya yi tarayya da Allah mai girma da ɗaukaka. Sai bawan Allah ya ce, to menene dalilin yin shirkar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam? Sai bawan annabi ya ce, ban sani ba. Sai bawan Allah ya ce, Allah ya aiko Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa ne yayin da suka wuce gona da iri a wajen mutanen ƙwarai, ma'ana salihan bayi kenan. Wa'innan salihan bayi su ne Wadda da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa da Nasra. Wa'innan su ne sunayen. Akwai wato Wadda, akwai kuma Suwa'a, akwai Yagusa, akwai Ya'uqa da kuma Nasra. Sai bawan annabi ya ce, kana nufin shi Wadda da Suwa'a da sauransu sunaye ne na mutane salihai, ba sunayen manyan kafirai ba ne ba? Sai bawan Allah ya ce da shi, eh, waɗannan ai sunaye ne na mazajen ƙwarai. Waɗannan sunaye ne na mazajen ƙwarai, mutanen Annabi Nuhu.
Suka ɗauke su abubuwan bauta, kuma Larabawa suka bi su akan haka. Dalili kuma akan haka shine abin da ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa gumakan nan da suka kasance a cikin mutanen Annabi Nuhu sun zamo wa Larabawa abin bauta daga baya. Shi gunkin Wadda ya kasance na ƙabila ne a Daumatil Jandal, shi kuma Suwa'a ya kasance na ƙabilar Huzail ne, amma shi Yagusa ya kasance na ƙabilar Murad ne, sannan da ‘'ya'yan Gudaif a wani yanki na Saba'i. Amma shi Ya'uka ya kasance na ƙabilar Hamdan ne, shi kuma Nasiru ya kasance ga ƙabilar Humair na iyalan Zilƙila'a. Don haka sunayen wasu mazajen ƙwarai ne daga mutanen Annabi Nuhu. Yayin da suka mutu, sai Shaiɗan ya yi wahayi ga mutanensu da su yi wani gini na mutum-mutuminsu a ajiye a mazaunansu, ma'ana a guraren da suke zama, da wasu gumaka, kuma su kira su da sunayensu. Sai suka yi, amma ba su bauta musu ba a wancan lokacin, har sai da suka wuce kuma ilimi ya ƙare, sai aka fara bautarsu. Wannan wato Bukhari ne ya rawaito. Sai bawan Annabi ya ce, wannan magana ce mai ban mamaki. Sai bawan Allah ya ce da shi, kana son in gaya maka wani abu da ya fi wannan ban mamaki? Shi ne, ka sani cewa lallai cikamakon annabawa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutanen da suke neman gafara, kuma suke bauta, kuma suke ɗawafi, su yi sa'ayi, su yi hajji, kuma su yi sadaka. Sai dai kuma su ne suka sanya wani sashen halittu su zamo tsani tsakaninsu da Allah, suna cewa muna neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyarsu, kuma muna neman cetonsu a wajensa, kamar mala'iku da Annabi Isa alaihi salam da kuma wasu mutane na gari bayansa. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jaddada musu addinin babansa Annabi Ibrahim alaihi salam, ya kuma ba shi umarni da ya gaya musu cewa lallai wannan kusanci da ƙuduri na aƙida haƙƙi ne wanda yake ɓantu ga Allah, wani abu daga cikinsa baya inganta ga wani wadda ba shi ba. Shi ne mahalicci, shi kaɗai ba shi da abokan tarayya, babu mai azurtawa sai shi. Da sammai bakwai da abin da yake cikinsu, da kuma ƙasai bakwai da abin da yake cikinsu, dukkansu bayinsa ne, kuma suna ƙarƙashin mulkinsa da tafiyarwarsa. Bawan Annabi sai ya ce, wannan magana ce mai haɗari fa, kuma mai ban mamaki. Shin ko akwai wani dalili akan haka? Sai bawan Allah ya ce, eh, akwai dalilai masu yawa. Daga ciki akwai faɗin Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa, ka ce musu, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? Kuma waye ya mallaki ji da gani? Kuma wa yake fitar da rayayye daga matacce, kuma ya fitar da matacce daga rayayye? Kuma wa yake jujjuya al'amura? Da sannu za su ce Allah ne. To ka ce, ba za ku ji tsoro ba? Ka ce, ƙasa da abin da ke cikinta na waye, in kun kasance kun sani? Da sannu za su ce maka na Allah ne. Ka ce, ba za ku yi tunani ba? Ka ce da su, wane ne Ubangijin sammai bakwai kuma Ubangijin al'arshi mai girma? Da sannu za su ce na Allah ne. To ba za ku ji tsoro ba? Kuma wane ne mulkin dukkan komai yake hannunsa, kuma shi yake maƙwabtaka ba a yi masa maƙwabtaka, in kun kasance kun sani? To da sannu za su ce na Allah ne. To ka ce, ta yaya ake karkatar da ku? Kuma mushrikai sun kasance suna amsa kira a hajji, suna yin talbiya ma'ana.
Ta hanyar faɗin su cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, ma'ana na amsa maka ya Ubangiji, na amsa maka, na amsa maka, babu wani abokin tarayya a gare ka. Sai dai a wannan gurin su kuma suna cewa sai dai wannan abokin tarayya da yake naka ne, ka mallake shi da abin da ya mallaka. To don haka sanin mushrikan Qurayshawa da cewa lallai Allah shi ne mai jujjuya dukkan halittu, ko kuma imaninsu da tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah da halitta da mulki da jujjuyawar al'amura, bai shigar da su musulunci ba. Kuma lallai manufarsu cewa mala'iku ko annabawa ko waliyai da suke neman cetonsu da neman kusancinsu zuwa ga Allah da wannan shi ne ya halatta jininsu da dukiyoyinsu. To da wannan yake wajaba a juya addu'o'i duk zuwa ga Allah, kuma dukkan alwashi ga Allah za a tabbatar da su. Ma'ana idan mutum ya ɗauki alkawarin wata ibada a karan kansa, shi ne bakance, to zai yi shi ga Allah shi shi kaɗai. Hakanan yanka kowanne iri ne za a yi shi ne zuwa ga Allah, da kuma neman taimako duka za a yi shi ne zuwa ga Allah, da kuma dukkan ɓangarorin ibada gaba ɗayansu za a yi su ne zuwa ga Allah. Sai bawan annabi ya ce, idan tauhidi bai zamo cewa shi ne tabbatar da samuwar Allah da ikonsa ga halittu kamar yadda kake ɗauka ko kake riyawa ba, to yaya abin yake? Sai bawan Allah ya ce, tauhidin da aka aiko manzanni saboda shi, kuma mushrikai suka ƙi yin furuci da shi, shi ne kaɗaita Allah da bauta. Ba za a juyar da wani daga cikin nau'in ibada ga waninsa ba, kamar addu'a da yin bakance, ɗaukar alwashi kenan na yin wata ibada, da yanka da neman agaji da neman taimako da sauransu. To wannan tauhidin shi ne ma'anar faɗarka babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Domin abin bauta a wurin mushrikan Qurayshawa shi ne wannan abin da suke bautawa ya kasance mala'ika ne ko annabi ko waliyi ko wata bishiya ko wani kabari ko wani aljani. Ba wai suna nufin cewa lallai abin bauta shine mahalicci mai azurtawa mai juya al'amura, domin sun san cewa lallai dukkan wannan yana ga Allah shi kaɗai, kamar yadda ya gabata. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu yana kiransu zuwa ga kalmar tauhidi, ma'ana kalma ta la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da kuma aiwatar da ma'anarta, ba wai furuci da ita kawai ba. To alhamdulillah, anan za mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka fahimtar da mu, ka kai mu zuwa kan daidai. Allah Ubangiji kuma ka sanya mana albarka a cikin wato abin da muka sa gaba. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurɗinsu a kan Islam ba sa sanya, Saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta.